الحمد لله نحمده ونستعينه ونشكره ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Godiya ta tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya nufe mu da sake haɗuwa da 'yan uwa musulmi a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, wacce almarhum Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya da zammadahu Allah bi rahmatihi ya assasa, ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar malamai ta ƙasa Fadilatu Sheikh Muhammad Thani Alhaji Yahaya Jingir, da ke nan birnin Jimeta a jihar Adamawa a tarayyar Najeriya, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma kamar yadda aka saba. Yau muna 19 ga watan tara, wato ga watan Ramadan, shekara 1444 daidai bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wacce ta yi daidai da 10 ga wata na huɗu, wato watan April, shekaru 2023 miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam. Alhamdulillah, muna ƙara jaddada addu'o'inmu ga shugabannin wannan jiha da Adamawa, mai girma gwamnan jihar Adamawa, mai martaba Lamidon Adamawa, shugabannin wannan addini na musulunci a jihar Adamawa da malumanmu da limamanmu, musamman shugaban majalisar malaman jihar Adamawa, shugaban ƙungiya ta jihar Adamawa, daraktan agajin jihar Adamawa, da kuma dukkan 'yan jaridunmu da shugabanninmu na kwamitocin tafsiri da duk waɗanda suke ba da gudunmawa don ciyar da wannan karatu gaba. Muna addu'a Allah ya biya wa kowa buƙatar shi ta alkhairi. Allah ya ƙara mana lafiya da imani, ya sa alƙur'ani ya mana jagora zuwa gidan aljanna. Muna ƙara addu'a ga iyalai maza da mata, ina nufi manya da yara duka. Allah ka haɗa mu cikin wannan aiki na lada kuma ka tabbatar mana da alkhairin duniya da lahira. Insha Allahu, kamar yadda jiya muka yi bayani, mun gama sura ta 27, wato suratul Namli. Insha Allahu yau za mu shiga sura ta 28 a jerin surori na Alƙur'ani mai girma kamar yadda aka saba. Don haka alarama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسيم. تلك آيات الكتاب المبين. نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون. إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratul Qasas. Ita wannan sura ta Suratul Qasas ta kasance wa min as-suwar allati yuzkaru fiha al-qasas.
Tana daga cikin surorin da aka ambaci alƙasas, wato ainihin mai ba da labari da kuma bayanai wanda yake na tarihi wanda ya gabata a cikinta. Wahiya kulliha makiya, kuma dukkanta a Makka aka saukar da ita. Illa qaulihi ta'ala, sai dai abin da za mu gani a cikin karatunta inda Allah yake cewa innal ladhi farada alaykal qur'ana laradduka ila ma'ad. To wannan an saukar da ita ne a Madina. Fa innaha nazalat bil Juhfa baina Makka wa Madina. Wannan ayan innal ladhi farada alaykal qur'ana ɗin nan, to ita an saukar da ita ne ba a Makka ba, kamar yadda dukkan ayoyin wannan sura a Makka aka saukar da su. Amma ita kawai an saukar da ita a Juhfa ne tsakanin Makka da ainihin Madina. In kuka tuna, ai Juhfa tana ɗaya daga cikin mawaƙait, ma'ana miƙatoci da ake haramin aikin haji da su. Akwai Juhfa ko? Akwai Zulhulaifa, akwai Zatu Irqin, akwai Yalamlam. To saboda haka ita wannan ita kadai a Juhfa aka saukar da ita banda sauran gaba ɗaya. Saboda haka tana da ayoyi guda 88, kuma tana karantar da ƙara yadda da Allah da sanin girman Allah, domin Allah shi ke ba da rinjaye ga wanda yake mai rauni har ya shahara ya samu ɗaukaka in ya dogara ga Allah. Kuma shi ke ƙaskantar da wanda yake alfahari da mulki ko matsayi, matuƙar ya saki hanyar Allah, sai ya zamo ƙaskantacce, ya zamo an wuce labarinsa, ba a ma ambaton shi da alkhairi. Saboda haka wannan ita ce wannan sura. Bismillahir Rahmanir Rahim. Na'am.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tasim. Mim. Tilka ayatul kitabil mubin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Waɗannan harufa kamar yadda aka karanta tun farkon suratul Baqara, ba'un da sinun da mimun, wa bi isnadihi an Ibn Abbas fi qawlihi ta'ala, da madogara da Abdullahi dan Abbas cewa waɗannan harufa kamar yadda sauran suka gabata, in an zo fassara su sai a ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalik. Wanda kawai yafi sanin manufar waɗannan kuramen bakake shine Allah mai Alƙur'ani. Kuma yana daga cikin ijaz, wato buwayarwa na Alƙur'ani mai girma, don Allah ya gwada cewa shine gagarbadau. Ma'ana duk lokacin da ake gadara da iya magana, to shi maganarsa ta sha bamban da ta mutane. Don haka Allah ya buɗe wannan sura da waɗannan kuramen baƙaƙe. Allah ce tilka ayatul kitabil mubin. Abinda zaka ji an karanta, wato waɗannan ayoyi ne na ainihin littafi wanda yake bayyananne. Ai inna hadhihi sura, cewa lallai wannan sura ayatul qur'an almubayyin, ayoyi ne na alqur'ani wanda ke bayyana ko kuma bayyane ke bil halali da halal, wal haram da kuma haram, wal amru wan nahyi da kuma ainihin umarni da hani. Saboda haka abin da za mu ji a cikin alqur'ani umarni ne ko hani, ko kuma cewa haramun ne abu kaza, ko kuma cewa halal ne. Don haka ayoyin alkur'ani abin da suke karantarwa kenan. Allah ya ci gaba da cewa
natlu alayka min naba'i Musa wa Fir'auna bil haqqi liqaumin yu'minun.
To shine Allah yake gaya mana cewa daga cikin abin da ma sura ta kunsa na sunanta, Allah ce natlu alayka min naba'i Musa wa Fir'auna bil haqqi. Hakika za mu ainihin muna karanta maka, muna karantawa a gare ka min naba'i Musa, daga labarin Annabi Musa, wa Fir'auna da kuma Fir'auna, bil haqqi da gaskiya, ai bil Qur'an. Ma'ana kamar yadda Allah ya faɗi a cikin suratu Yusuf, babu wani wanda zai gaya maka labari cikakke yadda abun ya faru tsakanin Annabi Musa da annabi Fir'auna, subhanallah, da Fir'auna, sai Allah Maɗaukakin sarki. Domin me? Allah shi ya yi Fir'auna, shi ya yi Annabi Musa. Allah kuma shi yake gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da bai yi zamani da su ba labarin. Don haka duk wani labari da zaka ji daga wata majiya wacce ba Alƙur'ani ba, in dai game da Musa ne da Fir'auna, to babu wanda zai gaya ma sahihin abin da ya faru, gaskiyan abin da ya faru, sai Alƙur'ani wanda yake shine maganan Allah. Allah ya ce muna gaya maka ne da Alƙur'ani liqaumin yu'minun, ga mutane waɗanda suke masu imani, ai yusaddiquna bika, waɗanda za su gaskata ka, wa bil Qur'an, da kuma littafin da ka zo da shi shine Alƙur'ani. Ma'ana duk abin da za mu yi maka bayani a ciki, duk wanda ya ji to nan gaskiya take. Don haka waɗannan da suke ji su yadda su karɓi wannan gaskiya, to da su muke yi. Don haka wanda kuma bai kawo kanshi don ya fahimci gaskiyar ba, to shi daban, Alƙur'ani daban. Sai Allah yake fara gaya mana yadda al'amarin ya kasance, sai ya ci gaba da cewa:
إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين.
To sai Allah ya fara bayani. Allah ya ce inna fir'auna, bari a gaya maka ma yadda fir'aunan ya kasance a zamaninsa da mummunan tsarinsa na mulki. Allah ya ce lallai fir'auna ala ai khalafa wa tajabbara wa kafara, yayi dagawa, yayi girman kai, kuma yayi kafirci fil ardi, a cikin ƙasa, ai ardi Misr, shine cikin ƙasar Masar. Abin da yayi a wannan ƙasa da yake mulkinta, waja'ala ahlaha shi'an, sai ya sanya mutanen ƙasar ya ainihin firkan firka, ya rarraba su jama'a jama'a, ƙungiya ƙungiya, don ya samu daman mulkarsu yadda yake so. Kamar da yanzu a ce maka yadda Turawa suke yi, ko kuma yadda ake in ana so a mutane suna cikin tafiya ta haɗin kai, to sai a yi amfani da wasunsu a kawo musu saɓani. Kuma waɗanda suke jefo saɓanin nan da manufa suke jefowa. In sun jefo, saboda in aka bar mutane suka yi ƙarfi a dunkule, to babu shakka za ka ga ainihin su waɗanda suke mulkarsu ba za su samu yadda suke so ba. Kamar wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, dunkuluwarta da ƙarfinta da kuma ainihin yadda Ahlus Sunna suke da yawa, to a gurin wasu wannan ba alheri ba ne su a ganin su, hatsari ne gare su. Saboda za a yi lokacin da abin da ma suke gadara da shi ɗin, sai abin da jami'o'i da kuma shugabanni na sunna suka yi hukunci shi za a yi. To kaga mulki yayi sako-sako kenan. Da haka ba za su so haka ba. To saboda haka Fir'auna shi ma wannan dabara yayi, divide and rule, ya raba kan mutane don ya samu saukin jujjuya su yadda suke so, ya jefa gaba a tsakaninsu, ya jefa ƙiyayya a tsakaninsu. In ba don haka ba, a ƙasashen duniya inda musulmi suke, za ka samu yarensu ɗaya, addininsu ɗaya, danginsu ɗaya, amma an jefa musu musibar yaƙi sama da shekaru kusan 30. Kamar ina? Kamar Somaliya. Ƙasa ce ta musulmi, musulmai ne a ƙasan, sannan kuma abin da zai baka mamaki, yarensu ma yare ɗaya ne. Kamar dai a ce Hausa, da Bahaushen Sakkwato da na Kano da na ko'ina, inda Hausa ke yi, ai suna fahimtar juna ko? To amma mai sunansu duka Hausawa ne. Da Bafulatanin Yola ko Bafulatanin Adamawa da na Kamaru da na ina, duk ba Fulani ba ne, kuma suna jin yaren juna, ko da akwai bambancin lahaja, ma'ana yadda yake launin harshe zai bambanta, ana dai fahimtar juna ko? To saboda haka sai aka yi amfani aka jefa musu ƙiyayya da gaba a tsakaninsu, ba don komai ba don a samu saukin sarrafa su. Amma idan a dunkule suke, da wuya wani daban daga waje ko maƙiyinsu ya ce zai samu nasara a kansu.
Saboda haka na daga cikin hikimar da Fir'auna ya yi tun farko, ya raba kan al'umma. Saboda haka masu shugabanci ma na yau, musamman 'yan mulkin mallaka, su ma wannan tsarin suke bi, kuma har gobe ana bin wannan tsarin. Za ka ga gari guda ko jiha guda, 'yan uwan juna, sai a jefa musu ƙabilanci, ka ga wani yana gaba da wannan. Allah ya sauwaƙe.
Amin.
Saboda haka Allah ke gaya mana cewa ya sanya ainihin mutanen Misira ɗin nan, wato ƙasar Misira da yake shugabanci, ya rarraba tsakaninsu. Kuma aikin da yake yi, yastatifu ta'ifatan minhum, ya zamo yana ainihin wato ƙaskantar da wani sashe daga cikinsu, su ne Bani Isra'il. Kai wulaƙanta su da yake yi, ƙaskantar da su da yake yi, cutar da su da yake yi, bai tsaya ga cewa akwai bambanci tsakanin wannan ƙabila da ƙabila ba. A'a, yuzabbihu abna'ahum, ya zama yana yanka 'ya'yansu sugaran, ɗan ƙanana jarirai. In aka haifi jariri, saboda bokan shi ya bashi fatawar cewa akwai wani abun haihuwa da za a haifa a cikin Banu Isra'ila wanda zai zama shine sanadiyar tafiyar da mulkinka, shi zai sa ka rabu da mulkinka kuma ka halaka. To tun da bokayen suka bashi wannan fatawa, daga lokacin ya ɗauki aniyar kashe duk wani ɗan da aka haifa a Banu Isra'ila, in dai namiji ne sai an yanka shi. Allah ya sauwaƙe.
Amin.
A wannan lokaci wa yastahayi nisa'ahum, kuma ya ci gaba da rayar da matansu, ay yastaqdimuhum kibaran, yana ainihin matan in suka rayu, tunda in ya mace aka haifa ba za a kashe ta ba, amma kuma ai bata sha ba, saboda me? Ta zamo baiwa, ta zamo mai aiki da girmanta da komai, babu abin da za ta yi na rayuwa sai dai ta yi ta aiki kawai, aikin bauta, aikin kaskanci su ake sawa. Da sauran mazan da aka haifa kafin wancan fatawar muguwa ta boka ta zo gare shi. Allah ya sauwake. Innahu, shi Fir'auna, kana ya kasance minal mufsidin, daga cikin manya-manyan mabarnata, aifi kufurhi, a cikin kafirtinsa, bil qatali, da kuma ainihin kashe-kashen nan da yake yi, wa du'a'u ila ghairi ibadatillah, da kuma kira zuwa ga bautan wani Allah wanda ba Allah ba. Saboda haka waɗannan laifuka manya-manya sun taru wa Fir'auna, su yake ikirari da su, kuma a kansu ya gina mulkinsa ta zalunci, a kansa ya gina rayuwarsa, a kansu ya gina rayuwarsa, da shi da duk waɗanda suke tare da shi mashawartansa. Allah ya sauwake.
Amin.
To shi ko Allah da yake yana kishin bayinsa, kuma zalunci ko ba jima ko ba daɗe baya ɗorewa, sai an ga ƙarshensa. Sai Allah ya ci gaba da cewa:
ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين.
To Allah ya ce duk da wannan hali da Fir'auna ya yi wajen rarraba kawunan Banu Isra'ila, ya ainihin bautar da su, ya kashe wasu musamman ‘ya'ya maza da aka haifa, sannan kuma ya bautar da waɗanda suke mata da sauran waɗanda suke mazaje kafin wancan mummunan fatawa. Allah ya ce wa nuridu, kuma mu mun yi nufi, bi irsali Musa, da aiko Annabi Musa, ilaihim, zuwa gare su, wa halakihim, da halakar da su, annamunna, muna niyya ne, wato mun yi nufi ne mu ainihin yi baiwa, wato ma'ana mu tserar da alal ladina stud'ifu, waɗannan da ake wulakantawa, ake raunanawa, aka ɗauka su ba komai ba ne, wa hum Banu Isra'il, su ne Banu Isra'ila. Allah ya ce hikimar mu ta aiko Annabi Musa shine mu sama musu yanci, shine mu kuɓutar da su, shine mu cece su daga waccan mummunar ɗabi'a da suka tsinci kawunansu a ciki, ko mummunan yanayi da Fir'auna yake gasa musu mummunar azaba. Fil ardi, a cikin ƙasa, ai ardu Misr, wato ƙasar Misr. Allah ya ce bayan wannan muna niyyar mu kwato musu ‘yancin su, su zamo suna cikin ɗiyauci, wa naj'alahum a'immatan, kuma mu sanya su jagorori, ai qadatan fil khairi, wato jagorori, shugabanni na alkhairi. Wa naj'alahumul warithin, kuma mu sanya su su zam su ne magada, ai su gaji ƙasar Misir bayan an halakar da Fir'auna. Hikimar kenan. Kenan wannan yana nuna mana duk yadda tura ta kai bango, ake wulaƙanta wasu bayin Allah, ana ganin ba su da daraja, ba su da matsayi, ba su kai ba. To yau da gobe fa zalunci baya dorewa.
Ran da duk Allah ya juyar da al'amarinsa, sai ka ga wancan matsayin da waɗancan suka riƙa ya sa suke wulaƙanta waɗannan, sai ka ga sama ta jiyo zuwa ƙasa. An koma waɗancan su ne bayi, su ne wulaƙantattu, waɗannan kuma Allah ya ɗaukaka darajarsu. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, kamar yadda muke bayani kullum, wannan fa ba labari ake bamu ba. Ko a gidanka ne, ko cikin ‘ya'yanka ne, za ka iske da yawa wani saboda ubansa ya mai da uwarsa bora, matansa ne fa duka, amma saboda ita magana ta bai da ƙarfi a gidan, saboda haka wannan baƙin jinin nata ma sai ya shafi ‘ya'yanta. Da ya shafi ‘ya'yan nata, sai ya zamana duk lokacin da ‘ya'yan ko aikin alkhairi suka yi, uban baya gani. To irin waɗannan, in dai bai adalci bai ci gaba da wulaƙanta su, ƙarshe waɗanda yake sakaltawa don yana ƙaunar mahaifiyarsu fiye da mahaifiyar waɗancan, to sai sun zo sun zamo masu faɗa aji. Jama'a, haka yana faruwa ko bai faruwa? To saboda haka mu kula. Allah ka ba mu ikon adalci tsakaninmu da iyalanmu. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ce
ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون.
Har yanzu Allah yake cewa wani makkina lahum, kuma don mu ainihin tabbatar da su, ma'ana mu ɗaukaka darajar su fil ardi a cikin ƙasa, ai ardi Misir, ƙasar Misir. Wa nuriya fir'auna, kuma mu nuna wa fir'auna wa hamana da wazirinsa Hamana, wa junudahuma da rundunoninsu, ai jama'arsu. Ka san kamar yadda Bahaushe ke cewa ba a mugun sarki sai mugun bafaje ko? To duk tsiyar fir'auna da bazan su haru abin nan Hamana yake taka rawa. Duk tsiyarsa. Saboda su ne za su iya ganin sun san waye shi, shi ma ya san sun san shi. Ya san kuma duk abin da yake faɗa su sun san ƙarya ne, sun san waye shi. Saboda haka su suke ƙara ƙarfafa mulkinsa na zalunci da sharri. Allah yake cewa to za mu yi haka ne don mu ainihin gwada musu da su da jama'arsu cewa minhum ai min Musa wa bani Isra'ila, cewa daga cikin Musa da banu Isra'ila ma kanu yahzaru, abinda suka zamo suke gudu ba sa so. Me ba sa so? Me suke tsoro? Shine tafiyar da mulkinsu, salwacewar mulki daga hannunsu, kaskanci ta same su, to ba sa son wannan. To shi ko Allah sai yayi Musa, Annabi Musa alaihi salam, da sako daga gare shi don Annabi Musa ya zamo shine sanadiyar bakin cikinsu a duniya. Allah ya sauke.
Amin.
Saboda haka a kullum dan haƙin da ka raina shike tsole ma ido. Duk wanda kake ganin cewa zaka wulaƙanta, in dai akan gaskiya yake, don kana da mulki ko don kana da kuɗi, to gaskiya mutum ya taka a sannu, musamman mai addini. Da yawa za ku ga waɗanda suke faɗa da wa'azi, ko saboda Allah ya ba su aron mulki, mulkin ma mai tenuwa, ko kuma Allah ya ba su wata dukiya wacce take kawai ta duniya, ko Allah ya ba su wata dama da suke ganin cewa kamar su ne farkon riƙe wannan damar. To wani ingiyar mulkin ko kuɗin ko matsayin ya buge shi, to bai da abokan gaba kamar masu addini. Shi kuma bai san cewa idan ƙarshensa ya zo sai kaga yana sha'awar faɗa da masu addini. Duk wanda kaga yana faɗa da masu addini, ƙarshensa ya yi kusa. Da Allah, tun daga kan fir'aunan nan har zuwa yau da muke ciki, waye taɓa faɗa da mutanen kirki masu addini ya kai labari? Babu shi. To in banda mamantuwa da ɗan adam, ai kamata ya tun da kaga waɗancan wanda suka fi ka kafirci sun yi ba su sha ba, sun yi wasu ma ba su sha ba, to kai ne kuma za ka sha? Saboda haka ‘yan uwa musulmi, mu riƙe Allah, mu riƙe Allah, mu tsaya akan gaskiya. Duk wanda Allah ya bashi matsayi, wallahi kar mu raina shi. Duk wanda Allah ya bashi shugabanci, mu yi masa da'a, mu yi masa biyayya, mu kuma mu tsaya a matsayinmu. Allah ka taimake mu. Saboda haka Allah ya ci gaba da cewa
وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه.
Na'am.
فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين.
To a wannan lokaci ana tsakiya da duk ɗan da aka haifa a Banu Isra'ila in namiji ne sai an yanka shi. Mahaifiyar Annabi Musa a lokacin tana ɗauke da cikin Annabi Musa, tana ta tunani me za ta haifa, don ta san in namiji ta haifa, tun da gashi nan da an gano mace tana da ciki an kama sa mata ido kenan har lokacin haihuwarta. Ita kuwa ga tana ɗauke da ciki. Saboda haka tana cikin tunani, in ta haifi mace za a bata tarane ta, in ta girma ƙarshe a bautar da ita, in kuma namiji ta haifa kai tsaye dama gidan yanka za a kai shi. Allah ya kiyaye. A wannan lokaci ga ta nan ta haife shi. Da ta haihu kawai sai gashi nan ɗa namiji aka haifa. Ɗa namiji, annabin Allah, kyakkyawa, mai tsari, gwanin ban sha'awa. A wannan lokaci sai tsoro ya kama ta da tunani, saboda kawai ta san da an ji labari duk da kyan nan nasa da wahalar da ta sha na ɗaukan cikinsa da haihuwarsa da ta yi, ta san za a raba ta da shi. Allah ya ce a wannan lokaci wa auhayna ila ummi Musa, sai muka yi ilhama, ma'ana muka yi mata wahayi ta hanyar ilhama zuwa ga mahaifiyar Annabi Musa. Ai alhamna ummi Musa, muka yi wa mahaifiyar Annabi Musa ilhama. Sunanta Yohanas bintu Lu'ayyi bin Yaqub. Sunanta kamar yadda bashi ke cewa Yohanas ko? To sunanta kenan, mahaifiyar Annabi Musa. Yohannas sunanta, bintu Lu'ayyi, yar Lu'ayyi bin Yaqub, dan Annabi Yaqub alaihi salam. Saboda haka a wannan lokaci sai muka mata wahayi. An ta haife shi din ma, amma saboda damuwa, saboda tsoro da kuma rashin sanin tabbas, ta ga to ya za ta yi da shi, shayar da shi ma ta kasa. To sai Allah ya ce mata, sai muka ce da ita an ardihi, cewa ki shayar da shi ba komai, ki kwantar da hankalinki, ba shi nono. Allah yake mata wannan wahayi. Kamar dai mutum ya rinka jin wani yana masa magana, tunda kun ga babu annabi ya mace ko, kuma babu wanda ake aiko masa da wahayi sai annabi. To ba a samu a cikin maza, a cikin mata ba. Don haka sai tana ji kamar wani wanda yake gaya mata wata magana, ta rinka yin, tana karuwa da wasu basirori, tana yin wasu abubuwa haka kamar umarni ake bata. Wannan ilhama ce daga Allah madaukakin sarki. Saboda haka Allah ya ce aka yi mata ilhama cewa ta shayar da shi, ai mato ma'ana ta bashi nono. Fa idza khifti alaihi, idan kuma kika ji tsoro a kansa wajen cewa kina shayar da shi ɗin nan fa masu kwarmato suna nan suna zagayawa daga cikin mutanen Fir'auna, yau da gobe gashi kin shaku da shi, duk sadda suka gano cewa an haifi yaron nan to ƙarshe yanka shi za a yi. Saboda haka tana cike da wannan tsoron. Amma in kika ji tsoron haka, sai Allah ce fa alqihi fil yammi, to ki samo ainihin tabut, wato sunduki, akwati, ki samo akwatin nan ki sa shi a ciki, ki sa shi a ciki, kuma fa alqihi fil yammi, ki ainihin sanya shi ko ki jefa shi a cikin ainihin wato ruwa, shine a cikin ainihin nahar Nil, wato ƙoraman Nil. Saboda haka a wannan lokaci wala ta khafi, kar ki ji tsoro cewa to yanzu wannan yaro jariri ne, ɗama jariri ko a gaban uwarsa ko ƙuda bai iya tunkuɗewa kansa, balle in sa shi a cikin ruwa, ruwa mai gudana da ƙarfi, kuma a cikin akwati. Ina zai je? Wa zai ɗauke shi? Me zai cinye shi? Me zai gamu da shi? Ba wanda ya sani. Kaga dole uwa ta yi wannan tunani. A wannan lokaci Allah ke gaya mata cewa kada ta ji tsoro min algharqi, daga nitsewa, ba zai dulmiya ba, ba zai nitse ba.
Wa zai tsare shi? Allah. Wa ya ce ta yi wannan abin da ake cewa ta yi ɗin? Allah. Don haka shi da ya ce ta yi shi ne mahaliccinta, shi ne mahaliccin Annabi Musa, kuma zai tsare Annabi Musa daga barin nitsewa a cikin ruwa. Wala ta hazani, kuma kada ki bakin ciki. Min abdi amina ne saboda rashin sa. Allah yuraddu ilayki, cewa ba zai dawo zuwa gare ki ba, karki damu, karki bakin ciki. Inna radduhu ilayki, mu ɗinnan inji Allah ya ce mu za mu dawo miki da shi, mu masu dawowa miki da ɗanki ne, yadda gashi kin haife shi muka ce ga yadda zaki yi kuma kika yi haka ɗin, to ki kwantar da hankalinki, karki damu, mu za mu dawo miki da shi. Yaya za a dawo mata da shi bata sani ba. Saboda haka wannan aiki ne na mai duka, shine Allah. Waja'iluhu minal mursalin, kai bari ma mu gaya miki, bayan mun dawo miki da shi din ma yana ƙaramin nasa, kuma nan gaba za mu sanya shi daga cikin manzanni ‘yan aikenmu. Kun ga tun kafin Annabi Musa ya zo ya yi magana da Allah cewa ni ne mahalli, ni ne Ubangiji, ka cire takalmanka, kai jifa da saddanka, inna ja'alnaka minal mursalin ko? To kafin ayi wannan, mahaifiyarsa tuni an gaya mata abin da zai zama. Allahu akbar. Allah kenan. Saboda haka sai Allah ya ci gaba da cewa
فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا.
To gashi nan ta jefa shi a cikin ruwa.
إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين.
Gashi ta yi abin da aka ce ta yi, ta samo akwatin, ta sanya shi a ciki, ta jefa shi a cikin ruwan, ga ruwan yana tafiya, ga akwatin akan ruwan. Ana cikin wannan Allah ke fanta qadahu alu fir'auna, sai mutanen fir'auna suka tsince shi, wato ma'ana suka ɗago shi, suka ciro shi, suka tsamo shi, wato ma'ana tunda ba nitsewa ya ba balle a ce tsamowa, a'a suka ɗauko akwatin da yake ciki. A wannan lokaci suna ɗaukowa, shikenan fa akaznahu wa dhahabna bihi ila imra'ati fir'aun. Kawai sai suka ainihin ɗauko shi, sai suka tafi da shi zuwa ga matar fir'auna. A wannan lokaci ga Annabi Musa jariri kyakkyawa, ga hasken annabci tun yana ƙarami, Allah ya kaddara annabin Allah ne, sannan kuma gashi nan abin ban sha'awa. A wannan lokaci suna zuwa gidan fir'auna da shi, matar fir'auna dama tana da ƙarfin faɗa aji. Ah, ai ko yanzu za ka ga mutum yana ta buɗe muku ido a waje, amma da ya je gida shi ma ya zama sai dai ya bi. To haka abin da ke faruwa kenan. Mai ɗakin gabas tana nan a gida, saboda haka fir'auna duk yadda yake a waje ne, amma a cikin gida shi ma sai dai ya bi. Allah ya sanya masa tsoronta da kuma ƙaunarta. Saboda haka ana kawo Annabi Musa, Allah yake gaya mana cewa a wannan lokaci da mutanen Fir'auna suka same shi, liyakuna lahum aduwan. Su ba sani ba, Allah ya kaddara shine sanadiyar zamowa abokin gabansu min ba'di ma yaji, baya abin da zai zo ko zai zo ilaihim bir risala, wato ma'ana bayan abin da zai zo zuwa gare su na ainihin saƙon annabci da Allah zai yi masa. Kaga dole su yi bakin ciki da shi, dole ya zamo abin abokin gabansu. Wa hazanan, kuma shi zai zamo sanadiyar bakin cikinsu, ai bi dhihabi mulkihim, shine zai zamo sanadiyar tafiyar da mulkin su, ma'ana shi zai zamo sanadiyar rushewar su gaba ɗaya. To kaga wanda ya zamo sanadiyar rushewanka shine bakin cikinka, kuma shine abokin adawarka. To matsayin Annabi Musa kenan a gidan Fir'auna ko a wajen Fir'auna, su ba sani ba. Allah ya ce inna fir'auna, lallai fir'auna wa hamana ko da kuma hamana wa junudahuma da kuma rundunonin su gaba ɗaya, kanu khati'in, sun kasance mushrikin, masu yawan laifi, masu yawan hada Allah da wani. Allah ya sauke. Saboda haka a wannan lokaci gashi an kawo shi, ga 'yan majalisar fir'auna suna zaune, ga matar fir'auna wadda baya ƙetare abin da ta gitta masa, ga sonta da yake yi, ga tsoronta kuma da yake yi, kuma ga yaro an kawo. Sai Allah ya ci gaba da cewa
وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون.
Wa qalat imra'atu fir'auna, wato sai matar Fir'auna, ana ce mata Asiya bintu Mazahim sunanta kenan. Wa kanat amma Musa, ammatu Musa, wato ta kasance baggo ne ga Annabi Musa. Akwai zumunci tsakaninsu da Annabi Musa a wani wurin. Kaga sai Allah ya kuma kawo wani haɗi daban. Bata san ma daga zuriyarsu ko danginsu ba ne, akwai dai wata dangantaka tsakaninsu da Annabi Musa. Ita Asiya a wannan lokaci tana ganin shi, ana buɗe shi a cikin akwatin nan, kawai sai shauƙi ya ɗebe ta, ƙwarjini na annabci da kuma ƙauna, sai aka jefa ma ainihin wato wa alqaitu alaika mahabbatan minni, sai aka jefa ƙaunarsa a cikin zuciyarsa ko zuciyarta, har ma da Fir'auna din. Saboda haka wai da wasu suna karanta wannan wai shine maganin farin jini. Allah ka sa mu dace. Saboda haka sai ta ce qurratu ainin li wa laka, ai wannan abun da muka gani, hazal gulam, wannan yaro da muke gani, ai ya zamo natsuwa a gare mu tare da kai, wato ma'ana sanyin ido ne gare mu tare da kai. Ni da ba ban da ɗa, saboda haka wannan ya shiga zuciyata, na natsu da ganinsa, kai wannan ya ban sha'awa. Ka san ko kasuwa aka tafi ko wani wuri aka tafi da iyali wadda ake ganin ta, ake jin maganarta, ko ba ku je da niyyar sayan abu kaza ba, in ta ce tana so ba sai a saya ba. To abin da yake faruwa kenan. Shi Fir'auna ya zama dan bi, ba yadda ya iya. A wannan lokaci ita ce ba ita kadai ba, walaka ya Fir'auna, har da kai ba kai Fir'auna. A inda gaske kana so na, ai abin da nake so shi kake so, ko ba haka ba? Maso uwa ya so ƴaƴanta. Abin da take gaya masa kenan. Sai ta ce da shi la taqtulu, kar a kuskura a kashe shi ko da wasa. Duk kisa da ake masauran yaya banda wannan, kar a taba shi. Don Allah, wa ya ba da wannan kariya wa Annabi Musa? Allah. Ta bakin wa? Ta bakin wacce take da damar ta faɗa a ji, ita ce matar Fir'auna. Ai ko yau kansilar unguwanku aka ce akwai dangantaka tsakaninka da matarsa, ai za ka ɗan taka da ƙarfi ko? In an zo ana shara a unguwa, kai laifi ba kai share ba, kai ba za a kama ka ba wataƙila, tunda wataƙila shi aikinsa daga nan yake farawa. To saboda haka ita ma matsayinta kenan a gidan Fir'auna. Allah ya ce asa an yanfa'ana, tana gaya masa cewa da sannu kai nan gaba wannan sai ya amfane mu. Aiko ya amfane su, ya amfane su saboda ya amfane al'umman da suke cutarwa, ya zamo sanadiyar kwatan musu yanci, ya zamo sanadiyar rusa kafirci, ba amfani ba ne. Ita kuma ya zamo sanadiyar bayyananta a matsayin musulma kuma 'yar aljanna. Da Allah ya amfane su ko bai amfane su ba? Saboda haka aunar takhidahu waladan, ko ma mu riƙe shi a matsayin ɗa, tunda ba mu da ɗa, mu riƙe shi a matsayin ɗa, mu yi tabanni da shi. Ba mu muka haife shi ba, amma mun yi adopting ɗin shi, ba kuma wanda zai gane saboda ƙaunar da muke masa. Allah kenan. Duk wannan wa ya shirya wa Annabi Musa, wa yake tsara wa Annabi Musa, wa yake kiyaye Annabi Musa? Allah. Kaga kenan karantarwar suran tana gwada mana kenan cewa duk wanda yake mai rauni, wanda ba kowa ba, ake gani shi ba komai ba, in Allah ya zamo gatansa, wallahi shi ne komai. Allah ka sa mu dace. Allah ya ci gaba da cewa wahum la yash'urun, alhali ba sani ba, ba sani cewa wato ainihin su banu Isra'ila ba kansu ba san cewa shi ne zama musu alkhairi ba, shi Annabi Musa. Sai Allah ya ci gaba da cewa
وأصبح فؤاد أم موسى فارغا إن كانت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين.
To ga Annabi Musa nan ya bar gidan mahaifiyarsa bisa umarnin Allah, ga yadda ta yi da shi, ga shi ya zo gidan Fir'auna. Ita mahaifiyar ba ta san wace waina ake toyawa a fadar Fir'auna da ɗanta ba, tana can cikin damuwa, dole ta kasance cikin damuwa. Yaya yake ciki? Ya nitse ne? A an kama shi ne? An same shi?
Har an gama masa aiki an yanka shi, tana cikin damuwa. A wannan lokaci sai Allah ke gaya mana cewa wa asbaha fu'adu ummi Musa farigha, sai zuciyar mahaifiyar Annabi Musa ya kasance a wofe, ma'ana babu komai a cikin zuciyarta a wannan lokaci illa kawai tunanin Annabi Musa da halin da yake ciki take tunawa. Allah ce in kadat latubdi bihi, kaɗan ya rage saura kiris, saboda soyayya irin na ɗa da uwa, ta je ta ce kai komai ma zai faru ya faru, wannan faɗana ne. Allah ya ce kaɗan ya rage a wannan lokaci ta bayyana shi, laula an rabatna ala qalbiha, ba don mun yi ainihin wato riko ko mun ɗaure zuciyarta ba, ma'ana mun kama zuciyarta mun danne shi kar ta bayyana cewa ɗanta ba ne. Kaɗan ya rage da ta bayyana shi, saboda me? Tausayi irin na uwa da ɗa, da shauƙi da wannan abin haihuwa an ce an haifa kuma aka jefa shi a cikin ruwa ba a san ina zai faɗa ba. A wannan lokaci sai Allah madaukakin sarki ya ce litakuna minal minane minal mu'min, don ta kasance daga cikin mu'minai, ay minal musaddiqina bi wa'dillahi, ta zam daga cikin masu gaskatawa da alƙawarin Allah, an yakuna minal mursalin, cewa zai zamo a cikin manzannin nan.
من المؤمن
Ai kun ga tun kafin ya zama manzon, ita ba an gaya mata zai zamo ba, to don ta ƙara tabbata da cewa abin da aka gaya mata nan gaskiya ne, ta ƙara imani da shi, to tun a lokacin sai Allah ya yi riko da zuciyarta, ya ɗaure zuciyar, tana son ta bayyana don a dawo mata da ɗanta, ko ba komai kawai in ma kashe shin za a yi ta san ya mutu. Ai kaga ko misali mutum ne aka ce ya mutu ba a ga gawarsa ba, akwai tashin hankali. Da wanda ya mutu aka ga gawarsa har aka yi masa jana'iza, ko ba haka ba, za a samu natsuwa. Allah ka sa mu dace. Saboda haka sai Allah ya ci gaba da cewa
وقالت لأخته قصيه.
Na'am.
فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون.
A wannan lokaci ga mahaifiyar Annabi Musa, sannan ga ‘yar uwar Annabi Musa, ana wannan jimamin, ana cikin damuwa. Wa qalat li ukhtihi, sai ita mahaifiyar Annabi Musa ta ce wa ‘yar uwar Annabi Musa, ai li ukhti Musa, ga ‘yar uwar Annabi Musa, tusamma Maryam, ita kuma ana ce mata Maryam, ‘yar uwar Annabi Musa din kenan. Usihi ittabi'i atharahu, ma'ana ki bi sawunsa, ki ta bibiya, kina gangane ki gano cewa ya yake ciki. Fa basurat bihi, wato ma'ana ki ta bincike har ki gano halin da yake ciki. Menene?
عن جنب.
An junubin, ai an ba'idin, ma'ana ki rinka sa ido ga akwatin yana tafiya akan ruwa, ke kuma ki bi gefen gaba, kina tafiya kina tafiya har ki je inda mutane za su kasance a gurin. Haka ta yi, ga ruwan yana tafiya da akwatin, ita kuma ga tanan tana bin gefe kamar mai tsintan itace ko kuma mai yawon wani abu dai daban, kamar ba ruwanta ma da wannan akwatin, bata ma san shi ba, bata ma gan shi ba. Haka take ta yi, haka take ta yi. A wannan lokaci tana cikin tafiya, wahum la yash'urun, wato ba tare da su mutanen gidan Fir'auna masu aiki ainihin ba Fir'auna wanda suke bakin ruwan nan sun ma san cewa tana da wata alaka da wannan akwatin da ke tafiya a cikin ruwa ba. Kaga wannan akwai wata karantarwa ta musamman. Ina jasus masu aiki don ainihin wato nemo intelligence. To wannan aikin intelligence ne. Allah ka sa mu dace. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ce ta ci gaba da wannan, ita abin nan ‘yar uwan Annabi Musa Maryam, bisa umarnin mahaifiyar Annabi Musa. Ana cikin haka sai da ta kai kwakwaf, ta gano cewa lallai gashi nan a gidan Fir'auna aka tsinto shi. To gidan sarki ne, watakila kowa da kowa zai iya shigowa, ma'aikaci ne, mai neman buƙata ne, wanda ya kawo ƙara ne, kaza kaza kaza. To ita ma kwatsam sai ta kutsa kai a gidan. Ana cikin wannan hayaniyar tsakanin waɗanda suka tsinto shi da ainihin wato fadawan Fir'auna da kuma matar Fir'auna. Kun ga yaro mai shan nono, ai akwai bukatan ya ci abinci akai akai ko? Sai ya fara irin halin jarirai, yana nuna alamar yana bukatan a shayar da shi nono. Saboda me? Ai ya bar mahaifiyarsa, ba kuma wanda ya shayar da shi. To a Wannan lokaci sai Allah ya ci gaba da cewa
وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون.
To gashi nan fa ana ta yi a kawo wannan, kun ga gidan babban mutum ne, kuma ga matar shi ta ce kar a kuskura a taɓa yaron nan. Me ya kamata a yi masa shine duk yadda za a yi a natsar da yaron ya yi shiru ya daina kuka, a ga cewa ya samu kwanciyar hankali. Ba haka za a yi ba. Aka je aka ɗebo mata iri daban-daban, matan kafirai, kowa ta zo ta bashi nononta, ya ƙi yadda, kowa ta bashi nononta. Allah kenan mai hikima. Daga cikin hikimar shine babu wata kafira mushirka mai haɗa Allah da wani wacce Annabi Musa ya zuƙi nononta ko da zuƙa ɗaya ne. Saboda me? Shi mai tsarki ne. Mahaifiyarsa fa tsarkakakka ce, saboda tana da dangi da Annabi Yaqub alaihi salam, kuma Allah ya mata ilhama. Kaga ba kowa Allah yake masa wannan ba cikin bayi sai zababbe. To ita tsarkakakka ce, don haka nononta ma mai tsarki ne, shi kuma annabin Allah ne, kuma an gaya mata tun yana ƙarami. Don haka aka kawo shi ana ta fafutuka wajen nemo masu shayarwa. Duk wacce aka kawo wata gata da ɗanyen goyo, kaga ɗa ko ba nata ba ne, da ya ji ƙarnin nonon nan zai zuƙa ya sha ko? To shi sai Allah ya haramta masa wannan nonon gaba ɗaya. Allahu akbar. A wannan lokaci sai Allah ya ce menene?
حرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على
Na'am. Saboda haka a wannan lokaci wa haramna alaihi almaradi'a, sai muka haramta mishi ainihin shan kowane nono, ai Albanin nisa, nonon kowace mata, min qablu, min qabli maji'i ummihi, wato ma'ana kafin zuwan mahaifiyarsa.
عليه
Gashi yaro ne jariri, duk nonon da aka bashi zai iya kamawa ya sha, amma da yake aikin ba nasa ba ne, shi ma aikin na waye? Na Allah ne. Duk wacce ta bashi nono sai ki sha, Allah ne kuma ya hana shi sha kafin zuwan mahaifiyarsa. Faqalat, sai wannan ‘yar uwa tasa wacce mahaifiyarsa ta ce ki je ki gangane, ki bi a hankali, ki sa ido ki ga inda zai je. Sai ta zo ita ma ta shiga cikin jama'a, tunda babban gida ne, ba za a san wace ce ita ba. A wannan lokaci faƙala sai ta ce hal adullukum, shin ba na shiryar da ku ba, ba zan nuna muku ba, ala ahli baitin yakfulunahu lakum, ga wasu mutanen gida waɗanda za su yi muku rainonsa, su shayar muku da shi, tunda kuna nema wannan ta zo bai kama nata ba. Akwai wani gida, bari mu kira matan gidan in kun yarda, ta zo a gwada, in ya kama nata shikenan, kaga ita ma ta shiga cikin masu shayarwa. Allah kenan. A wannan lokaci wahum la menene, wahum laha nasihun, wahum lahu nasihun, alhali suna masu ainihin wato kiyayewa a gare shi da tarbiyyarsa da komai da komai.
له نفسي.
Za su riƙe muku shi, ɗanku ne. In kun ga dama ma tana iya zuwa gidan ta zauna ita mahaifiyarsa. In kuma an ga dama za a iya zuwa da safe a kai shi a yi rainonsa, in dare ya yi a dawo da shi gidanku, gidan mulki. Ba dai ya samu abin da ake so ba? Allah kenan. A wannan lokaci sai Allah ya ci gaba da cewa
فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Allah ya ce faradannahu, sai muka dawo da shi ila ummihi, zuwa ga mahaifiyarsa, kai ta karru ainuha, domin ta samu natsuwa, ai wato ma'ana zuciyarta hankalinta ya kwanta, wala ta hazana, kuma ainihin ba tare da ta yi bakin ciki ba akan Musa. Wala ta'lama anna wa'adallahi haqqun, kuma dan ta ƙara sanin cewa alƙawarin Allah gaskiya ne, cewa me inna radduhu ilayki, ko cewa mu za mu dawo miki da shi, ba alƙawari ne Allah ya yi ba. To dan ta ƙara tabbatar da cikan wannan alƙawari, gashi Allah ya dawo masa da ita, ya dawo da shi gare ta. Allah ya ce haƙƙun, cewa alƙawarin nan gaskiya ne, walakin aktharuhum, sai dai mafiya yawan su, ya'ani ahlul misr, su mutanen Misr, la ya'lamuna, Ba sa sanin haka. Wala yasminne wala yasdiquna, kuma ba sa gaskata haka. Allah kenan. Saboda haka 'yan uwa musulmi, wannan al'amari na Annabi Musa da Fir'auna da yadda mahaifiyarsa ta yi da shi, wannan yana gwada maka cewa duk rauninka, in dai Allah yana tare da kai, to kai ne shugaba, kai ne na sama gaba ɗaya. Allah ka ba mu gudunmawarka kowane lokaci ya Allah. Allah ya ci gaba da cewa
ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين.
To gashi na hankalin mahaifiyarsa ya kwanta, ita take shayar da shi, tana shayar da shi kuma ana biya ta. Waye wannan aiki? Allah. Maimakon da tana cikin damuwa, tana cikin bakin ciki, sai gashi Allah ya dawo da shi, ta samu natsuwa kuma tana samun abin masarufi. A wannan lokaci gashi nan yana ta girma, yana samun kulawa ta uwa, yana samun raino na musamman, yana samun ainihin tarbiyya daga Allah Maɗaukakin sarki. Walamma balaga ashuddahu, yayin da ya kai ainihin wato matsayinsa na ƙarfi, ya kai shekara 18, wastawa, kuma ya gani lokacin da wannan buwa da kuma ainihin annabci. Saboda haka wannan al'amari waye shi? Allah ne ya shi. Gashi nan Allah ya tsare shi, ya zama gwarzo, saƙon Allah ya tabbata gare shi. Sai Allah ya ci gaba da cewa
ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان، هذا من شيعته وهذا من عدوه، فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه. قال هذا من عمل الشيطان، إنه عدو مضل مبين.
A wannan lokaci, a matsayin shi na wanda ya tashi a gidan mulki, gidan sarauta, shugaban wancan lokaci na wancan duniyar da a wancan ƙasar, Annabi Musa alaihi salam ya tashi yana cikin zazzagayawa a cikin gari. Allah ya ce a menene?
ودخل
Wada khalal Madinati,
مدينة.
wada khalal madinata ko Allah hina gablatin, ya ainihin shiga birni, ai wato ma'ana ishtagala, ya shiga wato min ahliha, ga ainihin mutanen wannan Madina din, wato wannan garin, a lokacin da suka ainihin ajiye kayayyakinsu suna ainihin hutawa.
نعم.
An ce inda menene kailula, lokacin kailula, wato siesta, irin baccin nan da ake na hutawa. Wa yuqalu, ko kuma ana cewa ya shiga ne ba'da salatul maghrib, bayan sallar magriba. Dan gidan mulki bare ya shiga dan yi kamar picnic haka, ya dan zazzaga ya ga cikin gari yadda yake. Fa wajada fiha, sai ya tarar da a cikin tafil Madinati. Kaga a nan yana gwada maka yawancin gidajen mulki, ai kun ga su daban suke ko ba GRA suke ba, ko kuma a wasu gurare ke bantattu ko? To sauran inda kasuwannin talakawa yake fa da sauran mutane inda suke zaune, su unguwarsu daban. To sai ya ce bari ya shiga gari yana zagawa, ya bar gidan da yake zama, gidan mulki na Fir'auna, yana zazzagayawa a cikin gari a wannan lokaci da aka ambata, ko lokacin kailula ko kuma bayan sallah magariba. Fa waje da fiya, sai tarar da a cikin garin rajulaini, wasu mutane guda biyu, Isra'ili ai iliyain, wato mutanen Isra'ila ne, Isra'ilawa ne guda biyu, wa Qibtiyan, da wani bakibde guda ɗaya. Wato ma'ana da mutanen, wato ma'ana da abunan ya tarar da mutane guda biyu, ɗaya ba kibɗe, ɗaya ba Isra'ile. Ba kibɗen nan shine mutanen Fir'auna, ba Isra'ilan kuma su ake wulakantawa, su ake bautarwa, su ne ba su da gata. Ya same su yaktatilan, suna ainihin fada tsakaninsu, ayyata naza'an, suna ainihin wato husuma a tsakaninsu. A wannan lokaci Suna faɗa faɗa ya kaure a tsakaninsu. Hadha min shi'atihi, wannan yana daga cikin ainihin wato dangi mutanen Annabi Musa, shine ba Isra'ilan nan. Wa hadha min aduwihi, wannan kuma yana daga cikin abokan gabansu, wato bakin ne shi, mutanen Fir'auna ne. Sai ga faɗa ya kaure a tsakaninsu. A wannan lokaci kuma sai ga Annabi Musa,
فاستغاث.
Fastaghatha alladhi min shi'atihi, sai wannan da yake daga ainihin danginsa, shi Annabi Musa, shi wannan ba Isra'ila kenan, sai ya nemi taimakon Annabi Musa cewa Musa, kana gani ga wannan maki zai cutar da ni, taimake ni da Allah, yana wulaƙanta ni, ya fi ƙarfi na, ka taimake ni a kansa. A wannan lokaci wato ya taimake shi alal ladhi min aduwihi, akan wannan da yake abokin gabansa, ai min aduwi Musa, daga abokan gaban Annabi Musa. Fa waqazahu Musa, a lokacin kawai kun san ƙarfin ba iri ɗaya ba ne. Ƙarfin annabci, kamar da muka yi bayani a kwanakin baya, yana da bambanci da ƙarfin ordinary mutum. Annabi duk yadda yake shi sadauki ne. Duk abu in za ka kama abu ka matse da ƙarfi, to shi in ya kama kawai, in dai matsewan ne, sai abin ya fashe gaba ɗaya. Saboda me? Ajiyar Allah ne. A wannan lokaci kawai da ya ga haka, kawai kazahu Musa, sai Annabi Musa ya kai masa tunkuɗi haka, ya ture shi, ya ɗan naushe shi akan ya rabu da shi, ba wai da niyyar ya kashe shi ba. To aka ce wani katon ɗan wrestling misali, irin murɗaɗɗun nan, ya ga wani ɗan kuma ma ya ɗan kai masa turi haka, in ya zo da ajali ba sai ya mutu ba, balle annabin Allah. To abin da ya faru kenan a wannan lokaci, faqada alaihi, a wannan lokaci da ya kai masa wannan ainihin wato naushi don ya tunkuɗe shi, ya hana shi zaluntar wannan ɗan uwa nasa, kawai sai ya mutu nan take. Yana ganin ya mutu, kala sai ya ce,
هذا من عمل الشيطان.
Kala sai Annabi Musa ya ce, hadha min amali shaitan, wallahi wannan abun da ya faru na kisan nan aikin shaitan ne. Ni ba aiki na ba ne, ni ba dan kira da kisa ba ne, ni ba dan daba ba ne, ni ba dan shila ba ne. Kawai haka Allah ya kaddara, kuma shaitan shi yayi sanadiyan wannan abun da ya faru. Allah ya sauke.
آمين.
Innahu aduwwun, sani cewa shi shaitan makiyi ne, abokin gaba ne, mudillun kuma mai batarwa, mubin wanda yake mabayyani. Gabar shaitan da ainihin wato adawarsa da mutanen kirki a bayyane take. Saboda haka ni ban yi da mummunan manufa ba, sharrin shaitan ne wannan. Allah ya sauke.
آمين.
Na'am.
Lokaci ya.
Lokaci yayi?
Eh.
To Allah ka raba mu da sharrin shaitan.
Amin.
Saboda haka yan uwa musulmi, kun ga yadda Allah yake al'amarinsa wajen ba da kariya ga bayinsa na ƙwarai. Tare da fatan duk yadda mutum yake, wallahi madogararsa shine Allah. In ya dogara ga Allah nan, Allah ya isan masa, kuma shi zai kare shi daga dukkan sharrin mai sharri, komai ƙarfinsa. Don haka Allah ka bawa addinin ka kariya, Allah ka bawa littafin ka kariya, Allah ka bawa bayin ka kariya, Allah ka tsare mu duk inda muke. Muna fata abin da muka faɗi daidai Allah ka ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana, Allah ka sa wannan alƙur'ani ya mana jagora zuwa gidan aljanna. Yan uwa musulmi, mu duba azumin nan kaman jiya aka fara, gashi yau muna daren 20, gobe 20 ga wata ko? To shikenan fa, yau 19, gobe 20 ga wata, an fa kamawa kenan sai gangara kuma. Allah ka nuna mana ƙarshen sa lafiya, muna amintattu kuma ka datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya kawo mu ƙarshen wannan karatu na wannan yini. Muna addu'a Allah ya saka malam da alkhairi da shi da Alaramma a wannan babban darasi mai faɗi kuma kissa daga cikin annabawan Allah. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ƙara mana fahimta da kuma gane darussan da ke cikin wayannan kisoshi. Allah ya ba mu ikon aiki da su. To kafin a yi addu'a, akwai wasu bayin Allah, wato kwamiti ne ko ƙungiya na Charity Relief and Peace Society, wanda suka shirya award na musamman za su gabatar wa malam saboda fahimtar da suka yi.
Irin ƙoƙarin da malam yake da shi da kuma jajircewa wajen aikin alkhairi, to sai suka zaɓe shi a bana shi ne za su gabatar masa da wannan award ɗin. To suna bayarwa kowace shekara, sukan duba su yi nazari su ga wa ya cancanta a bashi. To sai suka yanke hukunci, to bana insha Allahu babban malaminmu shine za su bashi wannan award. Saboda haka zan kira su waɗannan kwamiti ɗin Charity Relief and Peace Society, musamman ma ciyaman ɗinsu, sai ya zo don gabatar da wannan award ɗin. Muna musu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan tunani da suka yi ya dace ƙwarai da gaske, wanda shi comrade ɗin shine, a chairman ɗin shine Suleiman A. Abubakar. To muna fata Allah ya sanya albarka, amma dai zan ba shi dama ya ɗan gabatar da jawabi takaitacce dalilin da ya sa har suka zaɓi malam za su ba shi wannan award ɗin. Bismillah.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Sunana Comrade Suleiman Abubakar, ni ne shugaban ƙungiyar Charity Relief and Peace Society. Charity Relief and Peace Society ƙungiya ce na matasa wanda haɗa kan kowace ɗaya domin taimakon al'umma ta gefen jin ƙai da kuma fafutukar ganin cewa an zauna lafiya tsakanin al'umma daban-daban ba tare da bambanci ko addini ko kuma bambancin launin fata. So muna da categories da muke consider muke ba da, muna da leadership and development, muna da humanitarian award, muna da kuma peace award. So wannan shekara muka consider an ba mu sunan mutane, a yi nominating sunan mutane guda bakwai, a cikin guda bakwai. So ɗaya daga cikin sunan Sheikh yana ciki, ya fito aka zauna aka yi considering ɗin sunan shi. Daga cikin ayyukan alkhairi da yake yi da kuma saƙo na zaman lafiya ta wannan mimbari da ya kasance malami kuma shugaban malamai a jihar Bauchi, mun dubi ababe da dama, saƙon da yake barawa na zauna lafiya tsakanin musulmi da kuma wanda ba musulmi ba. Domin mu a ƙungiyarmu mun duba cewa wannan ƙasa Najeriya, inda Allah ya yi mu a Najeriya, bai yi mu addini ɗaya ba. Allah ya yi mu tsakani akwai musulmi, akwai Kirista, akwai aƙidu kuma da yawa. So mun dubi karantarwar malam yana kira da a zauna lafiya ta wannan mimbari, da kuma aikinsa na alkhairi na wani ƙungiya da ya buɗe mai suna Kiswa Foundation na taimaka ma marayu da kuma almajirai. Suna ɗaya daga cikin abin da ya ba shi daman ya zama ya samu wannan award ɗin na wannan shekara. Zan so yin amfani da wannan dama na taya shi murna, kuma na kiraye shi da kada ya tsaya a haka, ya ƙara ƙarfafa ayyukansa da sauransu. Bai taɓa tunani zai samu wannan ko wannan award ɗin ba. Dukan mu ba mu waye shi ba, mu san shi ba, amma sunan shi aka kawo da profile ɗin shi da kuma ayyuka da yake, sai aka yi comparing su bakwai ɗin da aka yi nominating ɗin su, ya zama shine na ɗaya a ciki. Muna taya ka murna, malam. Congratulations.
Alhamdulillah.
To alhamdulillah, gashi ciyaman ɗin zai karɓi wannan award. Na ganin ya kamata mai girma hakimi ya zo kusa ga ciyaman na abin nan.
Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka muku.
Da fatan Allah madaukin sarki ya sanya albarka.
Allah ya saka.
Wannan award ɗin da aka yi, gashi nan har da hoton malam a kai da naɗinsa na sarauta, sarkin malaman Duguri, kuma wakilin malaman jihar Bauchi, shugaban majalisar malamai ta FCT Abuja, a Sheikh Ibrahim Muhammad Duguri ya karɓi wannan award ɗin. Muna addu'a Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya tabbatar da albarka, Allah ya ƙara mana ci gaba da ɗaukaka. Wannan jajircewa da malam yake yi da ƙwazo wajen karantar da al'umma, gashi dai a wannan mimbari na tafsiri suka fahimci cewa akwai alkhairi a karantar wanda malam yake yi, musamman ma wajen zaman lafiya a wannan ƙasa tamu Najeriya, da kuma buɗe asusu na tallafawa marayu da sauransu. To wannan yasa suka yi ittifaki kawai shi za su zaɓa. To muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya tabbatar da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Allahu akbar, Allahu akbar.
Allah ya saka da alkhairi. Masha Allah.
Allah ya saka alkhairi. Mun gode, Allah ya saka alkhairi. Muna godiya alkhairi, muna godiya alkhairi, muna godiya alkhairi. Amin, amin, alkhairi, amin, amin, alkhairi. Amin, amin, alkhairi, amin, alkhairi. Sannu ba. Alhamdulillah. To shugaba, Allah ya saka.
Okay, to.
Akwai abun da na manta bayani na ƙarshe, na son kira.